Ni a matsayina na yaronsa a da lokacin da bai da wannan kujerar, na fi cin arzikinsa. Don yanzu gaskiya ni ban ma san a wani hali yake ba. Da haka wannan kujera tashi tashi ce da shi da waɗanda suka raɓe shi. Amma mu muna tare da shi a ranmu, amma ba ma tare da shi yanzu a alaƙa ta rayuwa. Muna dai kiransa mu gaishe shi a matsayinsa na wanda ya taɓa mana rana a baya. Domin yanzu mu sai dai godiya kawai, ai kurum kar a ce komai. Me yasa muka daina ganin ka a baya a shirin fina-finan Hausa, musamman shahararren fim ɗin nan na kamfanin FKD mai suna Alaƙa? To, abin da yasa kuka daina gani na a fim, ni dai na farko ina yin fim ne domin na ɗauke shi sana'a. Ba ina yin fim ba ne kawai don a ganna a ciki, a ganni ina tafiya a titi a dinga tafa mun, a'a. Ni ina yin fim ne don idan na zo na yi fim ka ɗauki kuɗi ka bani in ci abinci, in taimaki kaina da 'yan uwana. So amma mafi aksarin mutanenmu sai su kira ka a fim, su su dinga ganin cewa sun taimaka maka. Mutum ba zai ɗau hakkin kai baka ba. Wani ma kan a tashi a location ɗin zaka neme shi ka rasa. Wannan dalilin ne yasa ni in mutum ya kira ni a fim ba na zuwa, sai in na san cewa dattijan arziki ne, ma'ana mutumin arziki wanda in na zo ne aiki na ko ba mu ciniki da shi ba, idan an gama zai ɗauki abin da ya dace ya bani. Dalilin kuma da kuka daina gani na a fim ɗin Alaƙa, fim ɗin Alaƙa fim ɗin kamfaninmu ne. Wannan mai gidana za ku je ku tambaya Ali Nuhu me yasa ya cire na a Alaƙa. Ni ma ban san dalili ba, saboda ko maƙiyin Allah ya san cewa role ɗin da aka ba mu, aka bani a Alaƙa, na riƙe shi daidai gwargwado, kuma na yi ƙoƙari sosai a role ɗin. Kuma duk mai fim ɗin da ya ce ma wai labari ne ya aje ka, wannan ƙanzon kurege ne, sai dai in shi ya aje ka. Domin harkar fim yanzu naka sai naka. In ka ga mutum ya aje ka a labarinsa, to sai dai in wani laifin kai masa baka sani ba, ko kuma baya son ci gaban ka. An ce mai gidanku shine MD na cibiyar fina-finai na ƙasa. Wane ci gaba kuka samu duba da kuna hannun damansa, ma'ana 'yan gaban goshinsa? Babbar magana, wai ɗan sanda ya ga gawar soja. Eto, mun ga ci gaba, domin kamar Jamila Nagudu, Lola Ahmad sun samu kujerar Makka. To tabbas an ga ci gaba, amma ni dai ni a matsayina na yaronsa a da lokacin da bai da wannan kujerar na fi cin arzikinsa. Don yanzu gaskiya ni ban ma san a wani hali yake ba. Da haka wannan kujera tashi tashi ce da shi da waɗanda suka raɓe shi. Amma mu muna tare da shi a ranmu, amma ba ma tare da shi yanzu a alaƙa ta rayuwa. Muna dai kiransa mu gaishe shi a matsayinsa na wanda ya taɓa mana rana a baya. Domin yanzu mu sai dai godiya kawai, ai kurum kar a ce komai. Wane ne uban gidanka? Me yasa ba ka son fitowa a sauran fina-finan Hausa? Duk wanda baya da ubangida a tafiyar rayuwa, to ni dai ina ganin kamar malami ne a ce baya da malami. Ina jin wannan kalmar ko ka faɗe ta an san ƙarya kake. Amma ni abin da na ɗauka mai gida wanda zai maka silar da za ka samu ₦1 har zuwa miliyan 100. Duk mutumin da ba zai taimake ka ba, ya maka hanyar da za ka dogara da kanka, ko ya ga hanyar ma da za a taimake kan ya taɗiye ka, wannan baya daga cikin iyayen gidanka.